Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka, na sake dawowa domin ci gaba da bayanin da na yi a bidiyo na farko. A bidiyo na biyun nan zan yi bayanin yadda, alal misali, idan an mata da miji sihiri, ko aboki da aboki, ko uwa da ɗanta, ko ɗa da ubansa, sihiri na raba su. Duk da sihirin yana da yawa, kala-kala ne, wanda in Allah ya yarda za mu ci gaba da bayyana yadda suke da yadda za a warware su. Amma sihiri da aka yi ma mata da miji don raba su, wanda shi na gaya muku yana tafe da irin yawan ƙorafe-ƙorafe, yawan faɗa akan abin da bai taka kara ya karya ba tsakanin mata da miji, ko tsakanin uwa da ɗa, ko tsakanin uba da ɗa, yawan ganin laifin juna, yawan abubuwa dai kala-kala wanda haka. To yadda mataki na farko da za a bi a warware irin wannan sihiri shine, yana da kyau awwalan a fara yin ruqya, a samu wani malami mai tsoron Allah wanda ya san Ƙur'ani, ya iya karanta shi yadda ya kamata, ya halatto da wannan mara lafiyan, kuma a bi sharuɗa wanda za a bi a samu lafiya. Domin na gaya muku cewa duk abin da za a yi shi da littafin Allah da sunnan Annabi, sai an samu yaƙini da sakankancewa, ba wai gwada Allah za ka yi ba, a'a, ka yadda Ƙur'ani waraka ne. Allah da kanshi ya ce wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un linnas. Muna saukarwa ko za mu saukar daga cikin Alƙur'ani wanda yake waraka ne ga mutane. Allah ya ce qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa. To akwai buƙata mutum ya yadda cewa Allah shi ke ba da lafiya, to kuma ya yadda cewa abin da zai yi ɗin nan lalle akwai yaƙinin za a samu lafiya a kansa, kan mutum ya shakka. To da ikon Allah za ka samu lafiya a irin sihirin da aka maka, musamman irin sihirin raba mata da miji. Irin wannan ya kamata a fara yin ruƙuya. Na farko matakan ruƙuyan, dole wanda zai yi ruƙuya ya san tauhidi kuma ya san ƙa'ida ta ruƙuya. Dole inda za a ma yarinyar ruƙuya ko wacece ko matar, ya zama ɗakin babu hoto, sannan ya zama ɗakin ba a sa kaɗe-kaɗe, dole sai an nisanci kaɗe-kaɗe. Ya zama kayan da take sawa za su sa a yi mata ta rufe jikinta baki ɗaya, sannan a mata ruƙuya. Sannan ya zama sharaɗi dole in za a mata ruƙuya akwai wani muharraminta a wajen wanda zai kula da yadda ake al'amura. To sai a fara karanto karatuttuka na cikin Alƙur'ani wanda zan kawo haka, wanda idan an yi wannan, saboda yi shi ruƙuyan abin da ya sa aka ce shine matakin farko, saboda da shi ne za a yi ruƙuyan. Idan an yi sa'a aljanin ya yi magana, to zai faɗi sihirin da inda aka yi sihirin, a je a buɗe a warware, kaga a samu lafiya. Idan aka yi rashin sa'a aljanin bai magana ba, to shine za a bi idan wannan ayoyi da zan kawo muku da shafinsu da suran da a numbers ɗin wanda za ku je ku iya bi, in ma baka iya ba ka samu wani ya maka, shine za a karanta wannan ayoyin. Idan an karanta aljanin ba su yi magana ba, to sai a zo a karanta wa'innan ayoyin a cikin ruwa, a samu ganyen magarya wanda yake guda bakwai. Akwai wanda za ka ga ana sayarwa ta gari, sai an daka shi yayi gari. Akwai wanda za ka je ka samu dakakke a cikin leda ana sayar da shi a irin Islamic chemist. Wannan Allah ya yarda idan mun zo darasi na gaba zan muku misali da shi. Dakakke ne za ku gan shi, wanda ba sai kun je kun yi wahalar nema, don wani ma kafin ya samu wannan ganyen magarya yana wahala. Amma idan kana ganin za ka iya samu, za ka samo shi ne ya bushe, sannan ka daka akan dutse, ka iba iba bakwai, ma'ana hannu danƙa bakwai, wanda zai ba da kaman guda bakwai na magarya, sai a zuba a cikin ruwa. Idan an zuba a cikin ruwa, ruwa kaman above haka, idan an zuba sai a karanta Fatiha gaba ɗayanta a ciki. Bayan an karanta Fatiha sai a buɗe Suratul Baƙara aya ta 1 wato zuwa aya ta 5, shine za a alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin zuwa da wa ulaika humul muflihuna. A karanta a ruwan, sannan a karanta wato ayar da ke cikin Suratul Baqara aya ta 102 da Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, shi ma zuwa wato duk ƙarshen aya.
Sannan kuma sai a buɗe cikin Suratul Baƙara ma, nan ma aya ta 163 zuwa aya ta 164, shi a karanto wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim, a tofa a cikin ruwa. Sannan a buɗe Suratul Baqara aya ta 255, a karanta Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, ayatul kursi kenan, a tofa a ruwa. Sannan sai a sake buɗe Suratul Baqara aya ta 200 da wato ainihin 85, a karanta ma amanar rasulu, amanar rasulu kenan, zuwa ƙarshen aya. Sannan a sake buɗe wato ainihin Suratul Ali Imran aya ta 17, 18 zuwa aya ta 19, a karanta shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'ima. Sannan a sake buɗe Suratul Yunus, Suratul A'raf aya ta 117 zuwa aya ta 122, a karanta inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa ala al-arshi, ma ƙarshe zuwa ta aya ta 55 za a karanta. Sannan a buɗe wato ainihin suratu wato Yunus aya ta 81 zuwa ta aya ta 82, shine wa auhayna ila Musa an alqi asaka fa iza hiya talqafu ma yafikun, a karanta wa'innan ayoyin a cikin ruwa. Sannan a sake buɗe wato ainihin wato suratu Yunus kenan, a sake buɗe suratul A'raf, wancan A'raf duka wancan A'raf aya ta 45, 54 zuwa aya ta 65. Suratul A'raf aya ta 117 zuwa aya ta 122. Suratul Yunus aya ta 81 zuwa aya ta 82, shine qala Musa ma jitum bi sir inna Allaha sayabtuluhu inna Allaha la yuslihu amal mufsidin, shi ma a karanta a cikin ruwa a taufa. Sannan a sake buɗe wato ainihin suratu Taha aya ta 69, shine mutum ya karanta inna ma sana'u kaida sahirin wala yuflihu sahir ay sa'ata. Wannan aya zaka yi ta maimaita ta, zaka yi ta maimaita ta kana tofawa a ruwa. Sannan a karanta wato ainihin Suratul Mu'minun, a buɗe Suratul Mu'minun a karanta aya daga aya ta 115 zuwa aya ta 118, a karanta afahsibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu malikul haqq, shi ma zuwa wato ainihin ƙarshen aya ta 117 a karanta wannan. Sannan sai a sake buɗe suratu wato ainihin Safat, a karanta wasafatu safa daga farko har zuwa aya ta wato ainihin 9. Sannan a karanta, a buɗe suratu wato ainihin suratul Ahqaf, a karanta wa sarafna ilayka nafaran min aljinni har akai zuwa ga aya ta wato ainihin 31. Shi wannan suratul Ahqaf ta aya ta daga aya ta 29 zuwa aya ta 32. Suratul Rahman daga aya ta 33 zuwa aya ta 36, a karanta wannan a tofa a cikin ruwa. Sai a buɗe Suratul Hashir daga aya ta 21 zuwa aya ta 24, shi ma sai a tofa a ruwa. Sai a buɗe suratu Jinni daga aya ta wato ainihin 1 zuwa ta 9, a karanta a cikin ruwa. Sai a sake buɗe Suratul Ikhlas, shine kul huwallahu, a karanta falaki da nasu a cikin ruwan. Idan an karanta sai a yi wanka da shi. Kuma wankan da za a yi da shi ba za a yi shi a inda ake wanka ba, cikin bayi, domin ayoyin Kur'ani ne, kar a zuba su a wajen da yake ƙazanta. A yi su a wajen da an san ba ƙazanta ba ne, kamar cikin ɗaki ana iya yi ciki a kulle ƙofa, ko wani guri haka wanda babu ba a ƙazanta a wajen. A yi wankan, a watsa, a yi watsa a jiki, a yi wanka, a wanke ko'ina, a jiƙa ko'ina. Idan mace ne ko miji ne da ake ƙoƙarin raba su, ko rashin saɓani da na kawo, yawan faɗa, yawan jin haushin juna, rashin ba da uzuri da ire-iren yawan mafarkai, duka irin wannan abubuwan yana faruwa da mazaje da matayensu, wanda alama ce da yake nuna sihiri ne. Idan an karanta sai a yi wanka da shi, a yi na tsawon kamar misali kwana 7 ko wata ɗaya ana yi, insha Allah zaka ji kana zubawa a jiki, zaka riƙa ji tsigan jikinka na tashi. In dai wannan sihirin na ita ma za ta riƙa ji tsigan jikinta na tashi. To idan an zuba insha Allahu ana yi, ana yi, sannan a ɗiba a riƙa sha. Idan an yi wanka a ɗiba a sha, in an yi wanka a ɗiba a sha, a ta yin wannan da izinin Allah sai Allah ya warware wannan sihirin. Wannan ne shaida ne na tabbatar da yana aiki da ikon Allah. Amma ka ba da gaskiya da sakankancewa ga Allah subhanahu wataala cewa Allah zai baka lafiya, ka yadda da Alkur'ani mai girma, ka yadda da Allah maɗaukakin sarki shi ke ba da lafiya. Da haka wannan yana daga cikin ba abubuwan da Allah ya azurta mu da shi domin mu gaya muku.
Don ku amfana. To don haka, bayan haka kuma, idan an samu kai cikin yanayin shin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, a daina, domin yana daga cikin abin da ke hana warwarewan sihirin. Idan akwai fitan tsiraici da matan ke yi, ita ma ta daina, ta riƙa sa hijabi shar'iyya, kaya ta shari'a, shi ma wannan a ƙoƙari a kula. Sannan idan za a kwanta a yi alaula, a tabbata an yi alaula. Sannan a riƙa karanta Alkur'ani, kuma a riƙa sa Kur'ani a cikin ɗakin yana tashi, kamar irin su Suratul Baqara, irin su Suratul Jinni, Saffat, Yasin, su riƙa tashi cikin ɗakin. A riƙa, in ma son samu ne, a kwana ana jin shi, a yi bacci ma a bashi yana yi. Da ikon Allah wannan sihiri zai warware cikin ikon Allah a kwana 7 kacal. Da yardan Allah za ka ga ya warware. Wannan yana daga cikin abin da nake so in ja hankalin mutane a kai. Insha Allahu darasi na gaba zan zo in gaya muku wani nau'i na sihiri da ake yawan ma mutane da nau'in da za a yi a warware shi. Ina ma waɗanda suke bibiyan wannan shafi, kwana biyu ba mai maganan mutane su riƙa subscribe wannan shafin ba, duk da ana yi, amma muna so mu ƙara kwadaitarwa ku ci gaba da subscribing ɗin wannan channel ɗin Asad Islam TV domin isar da wannan, domin alheri ya riƙa isa zuwa gare ku. Idan in an ɗora wannan bidiyo za a sanar da ku, a notifying naku. Sannan ku riƙa sharing nashi zuwa ga waɗanda ba su samu ilimi a kai ba. Sannan ku ƙayatar da mutane wajen bin wannan darasi domin su taimaki 'yan uwansu kansu da 'yan uwansu. Wannan shine abin da yau ya ƙunsa kenan. Ku danna subscribe sannan ku.